ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أبدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واحد أحد الرب الأرباب، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله بتبجير الرسالة، شهادة تنجي قائلها من الفزع والهول للقيامة. والصلاة والسلام على إمام الهدى أدى إلى دار السلام القائل: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وعلى آله وأصحابه وذرياته وفئته ومن سن بسنته ودعا بدعوته إلى يوم لا ينفع المال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله. Muna ƙaji da godiya ga makaɗaici Allah Ta'ala, wanda cikin ikonsa da yardarsa da amincewarsa ya ba mu ikon sake zama domin ci gaba tafsirin Ƙur'anin Allah mai girma. Muna roƙon Allah Ta'ala ya sanya mu haɗu mu albarka. Allah shi muna jagoranci, ɗora ma kan sawaba, ya ɗare mu, ya kare mu ga tuɓa-tuɓai da kurakurai da ganganci da sarai. Haɗuwanmu daga mu, Allah ka sanya mata albarka, Allah ya taimake mu. Muna karatu a cikin littafin tafsirin Raddul Azhani ila Ma'anil Qur'an na Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah Ta'ala shi masa kube da rahma da shi da dukkan magabata masu imani. Mu da an rayu, Allah shi azurta mu da ayyuka kyawawa, ya ba mu ikon yi don su da neman dasa, ya sa aljanna da su a makomanmu. A karatunmu da ya gabata mun aje cikin Suratul Baqara aya ta 76. A yau muna 27 ga watan tara na Bature 2024, wanda ya daidai da 24 ga watan Rabiul Awwal 1446. Zama na 10 a farkon ware katun nan na tara a cikin wannan sura. Da amincin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 77. Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah Ta'ala yana ba mu labari Bani Isra'ila yadda suke ɓoyen gaskiya da ƙin gaskiya, kuma ba su san musulmi su san me suka ɓoye na gaskiya. Waɗanda ke hulɗa ma da musulmi, masu faɗa musu asirin da ke cikin addinin su, suna musu kayya, ma me yasa suke faɗa musu hujja don abin da ke gare su, don kai da musu hujja a wajen Allah. Shi na Allah Ta'ala ya ce: awala ya'lamuna, e Yahudawa ba su da masaniya? Istislamun taqrir, wannan tambaya tabbatarwa, ai sun sani. Wal wawun dakhilatun alaiha alal adafi. Shin ai suna sane annallaha, cewa Allah ya alama ya saruna, Allah ya san dukkan abin da suke asabtawa da shiya, ba abin da ya ɓoye ga Allah na ɓoye, wa ma yu'linuna, da abin suke bayyanawa, ma yakhafuna, abin suke ɓoyewa, wa ma yazharuna, abin suke bayyana, min zalika, da wannan, wa ghairihi, da ma wanda ba shi ba, fayarta da umin an zalika, su kwaɗu daga wannan abin da suke yi. Allah ba abin da ya ɓoye gare shi. Allah ya ce:
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah Ta'ala yake bayyana mana Yahudawa cikinsu akwai masana, sun san Attaura, akwai kawai 'yan soki burutsu, ba ilimi, ba hujja, ba dalili, suna aiki na da kai, da mun gani muna zato. Shi ko zato da tunani ba ilimi ba ne. Allah ya ce wa minhum, daga cikinsu ai al-yahudu, Yahudawa, ummiyuna, akwai awam, zaune gari, ba ilimin komai, ba sani ba. La ya'lamuna alkitaba, ba su san Attaura ba, Illa amaniyun, ai lakin amaniyun, ba su komi sai ƙirƙire-ƙirƙire, tunanai akadibun, ƙarce-ƙarce, ta khaluquna hada suke ƙarƙarowa min ru'sa'ihim, ga manyan su. Wal akadib, ƙarya kuwa, laysa ilman, ba ilmi ta ba, bal iya jahalun murakkab, ƙarya jahilci na cikakken jahilci. In kana buɗar ƙarya jahilci, to ya tattaru ga ƙarya. Tunanin kai gwada ma an yi kaza ko abu zai yiwu, ba shine a hujja ba. Aw itiqadul nashi'un min taqalidin, ko suna riƙon wata aƙida ne wadda ka samuwa daga takalidi da iyayensu. Mu iske iyayenmu na kaza, mu nan muke, ba hujja ba dalili. Addini ka gada ba shine addini ba, addini da hujja. Allah ya ce, annabi ya ce, wannan shi addini. Amma na gada, ban barin yadda ni iske, in ni bar gidanmu na yi kunya. To duk ba kunya sai an ta kiyama, dan da kai da masu gidan duk kunya za a yi. Hujja tana daga Allah. Wa inhum, su ba komai suke da kai ba fi jihadin nabuwa, gaba da musun da suka wa annabi sallallahu alaihi wasallam wa gaidansa, mimma ya khatalaquna huna bis karkarwa na ƙarya, ba komai suke riƙe da shi ba illa ya zannuna, sai suna zaton haka abin yake, zannan wala ilmin lahum, zato na ba ilimi. Don haka duk mai addini da zato yana addini na yana gina na bisa ruwa, bayan da za ta yi ta ko tsaya. Wannan bai tsaya ga Yahudu ba, har da mu musulmi, duk mai addini da zato to ya yi ribishin aiki. A ba addini da zaton na ga ya dace a bauta ma Allah, ko na ga ya kamata, ko na ga ya yi daidai. A haka Allah ya ce, haka annabi ya ce, shine addini. Allah ka shirya da muwa. Allah ya ce:
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله، ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا، فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya ma al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, tun daga Yahudu da wanda ba su ba, duk mewa Allah ƙiran ƙarya ya shiga gaba ba inda Allah ya ce abu ya ce haka na, ko ya rubuta littafi ya jingina ya ce Allah ya gaya mai, ko annabi ya faɗa mai. Yanzu kana samun waɗansu haka ɗaya ce yi ma Allah, to sai shi kwana shi mulki, sai ce ya ga annabi ya ba shi ibadodi da sau shi ɗaya ga annabi, ba kowa gani in ba shi ɗan ba. Wani kawai bai kowa ba, amma saboda yana son ya sami girma, dan shi addinin ɗariƙu ba a gina ga hujja ba, ba a gina ga ilimi ba, an gina hina ga baɗa girma. In kana son ka zan babba ga ɗariƙa, ce ka ga annabi, kuma annabi ya ce ma kaza, kuma annabi ya yi kaza, kuma rannan har da kun kai da annabi, to za a kama jigiya jigiya inda kake ana baɗa albarka saboda ga wanda ya ga annabi. Kawa annabi ƙarya ka sha lahiya lau kuma ka samu dukiya. Allah ka shirya da mu. Ana mahalki a ga annabi, ba mai kore mahalki a ce an yi mahalki annabi, amma mahalki ana iya mahalki kuma a ga shaidan yayi ƙarya ya ce shaidan na. Suna ruɗa mutane su ce annabi ya ce ai shaidan bai kama da shi. Shaidan bai kama da annabi, amma ba cewa ya baiwa annabi ƙarya ba. Shaidan na iya ce ma ka annabi ne, amma bai iya kama da annabi. Da ni da kai ga annabin bare san kamata yi. Ka gane? Ka san don kamar da ga annabi, sai dai misalin abin da ka karanta, amma kamata haƙiƙani ga wanda ka gani. Shi kuma ba a gina addini da zato. Sannan yaushe na ga Qur'ani gabanka, wai a aje ka aje Qur'ani, sai a baka mahalkin wani ƙato a ce ma wai an yi mahalki kaza za a yi, an yi mahalki ka bar Qur'ani ka riƙe yayi. To wasu ma rubutawa suke yi, irin su Jawahirul Ma'ani da Yaqutul Farida da sauran littafai na nan an rubuta ma zaman kansu, ibada murattaba tsararra wadda ba musulunci ba ne, kuma ana jingina waɗannan abin daga Allah ne. Sai an yi tatsuniya, an yi tatsuniya, sai a kawo nasan Qur'ani ko hadisi a kulle da shiya. Allah ka shirya da mu.
Allah ya ce wa wailun, bane ya tabbata, shiddatul azab, tsananin azaba ya tabbata, lillazina yaktubuna alkitaba, duk mai rubuta littafi, bi aidihim, da hannayensu, mukhtalaqan min indihim, ya ƙirga littafi daga kai ne, summa yaquluna, sannan su ce haza min indillahi, wanga abu da kuka ga na faɗi daga Allah ne. Domin shi ba Allah ba ko annabin Allah, duk kana son ƙarya ka te kwaliji sai ka jingina ga mai ƙarfi. Yanzu ba sakwace in kana so mai ka ruɗai sai ka ce shehu ya ce. To da an ce shehu ya ce har dai can cikin garin, da an ce shehu ya ce shikenan kai ka da saƙo. Yanzu ɗauka za ka yi, muna 'yan yara muna almajiranci irin 84 cikin gari muna bara, sai tsohuwa ta ce muna kai 'yan yara in kuna bara ku zan cewa albarkar shehu, in ba ku ce sakuta albarkar shehu ba a ba ku sadaka. Da ka ce albarkar shehu ta ce taho an shi, saboda su shehu ababba. To duk mai son tatsuniya sai ya jingina ga mai girman da adda girma. To ballai a musulunci da an ce ma annabi ya ce ko Allah ya ce, ina za kana? To amma kuma tatsuniya ce ƙiran ƙarya. Dan me yayi wannan ƙiran ƙarya yan jingina ga Allah ko ga annabin Allah? La yashtaru bihi samanan qalila, dan ya samu taskar duniya. Duk abin da zai samu na duniya dan kaɗan ne. Duniya ga baki ɗaya ya kaɗan ce. Annabi ya ba mu misalin duniya, ya ce misalin ta da lahira karma abin da ɗayan ku ka saka yatsa ce a cikin teku, ya diba ya gani ita wannan ruwan da farce ne ya ɗobo ta rage ruwan teku. To wannan ruwan farce ne su a ruwan huɗu ita ce duniyar, tekun ne ya bari ƙasa ita ce lahira. To ba ruwan teku ko kohi ƙasa hannun ka cire yana suna faɗawa, kaga arziki mai yawa na lahira. Ya bayan Allah mu tsaya mu biɗi abin da a wajen Allah mai yawa, kada wagga ya kaɗan ya tsere su ta shagalta da mu. Ya ce hiya duniya aqallu min al-qalili wa ashiquha azillu min al-dhalili tasumu bi sihriha qauman wa tu'ma wa hum yatakhayyaruna bila dalili. Duniya ya tsirista ba a gina ta ba don a tsaya a hole a ji daɗi, jin daɗi na can gobe. Allah ka ba mu shiya. Wa humul yahudu, su ne yahudawa, gayyaru sifatin nabi, sun canza sifan manzon Allah fitar a cikin taura, wa ayatul rajmi, sun ɗebe ayar jihuwa suka taushe ta suka faɗin gaskiya, wa gaire ha da waɗansu ayyukan suka aikata na taɓargaza, wa katabuha ala khilafi ma anzala, suka rubuta saɓanin ga yadda Allah suka da su. Wayal haqu bil yahudi man hadha hazwahum, malla ya ce ana riskar da wanda ba yahude ba, wanda duk ya bi hanyar su, minal muslimin, duk musulmin da ka rubutawa ko ya faɗa ya ce Allah ya ce, dan al'umma su yarda da shi ya su ɗauki maganan nan daga Allah ne daga annabi. Musamman malaman yaudara da damfara, sai malami ya hau kujera ya ta su zaɗu ne ya ce ai annabi ya ce, ai annabi ya ce, ba dalili ba hujja ba aya, kuma ƙeran ƙarya ne. Shi ko musulmi bin mai imani ka ce annabi ya ce, an kai ƙarshe. Allah ta'ala ya shirya da muwa. Malla ya ce to ya shiga duk wanda ya shiga cikin su minal musulmi, musulmi fi waqatil hadir, a wannan zamani namu, duk wani musulmin da ka kirkira ƙarya ya ce daga Allah ko ga annabi, ya faɗa mai tsananin azaba ta bata gare shi. Fawailul lahum, bana ya ci musu, bana ya tabbatar nan azaba ta bata gare su, bima katabat aydihim, dan abin da hannayen suka rubuta, min ikhtilaqi wa tahrif, na kiran ƙarya da musanya ayoyin Allah da juya su. Wa wailul lahum mimma yaksibuna, bana ya tabbata ga su ga abin da suka aikatawa min rashawa rashawa. Allah shi kare mu. Allah ya ce
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة. قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Allah ya ba mu misali daga cikin barasan Yahudawa, faɗa ba hujja ba dalili. Allah ya ce suna gaya maka su ‘yan aljanna ne, kuma in ma sun shiga wuta 'Yan kwanuka na ƙadaddadin bautar iyayensu na ɗan maraƙi. Bayan sun waɗannan kwanuka kwana 40 sun wuce, to za su wuce shi kenan sun koma aljanna. To Allah yake tambaya, wagga magana shin daga Allah an ka samo ta? Ka san ko yanzu akwai masu rabon aljanna, ko mangoro ba a rabu haka nan, biskin ma wallahi ba a rabu haka nan. Ka ji ɗaya mutum na cewa ya gafarta muku, ya ba ku aljanna, ko gani ya ba shi aljanna, ko bakin nan an gafarta muku, wajen ga duk an yi muku kaza. Annabi duk zamanai mai tausayi ga al'umma, daga Allah ya ce mai tausayi na ga al'umma. Duk kwaɗai ne da harisun alaikum, duk irin da rabon da Allah ya gaya wa annabi, ɗaiɗaikun al'umma na annabi ya ce ma 'yan aljanna sai dai ishara. Amma ga wani ƙato na rabon aljanna, ko biskin ba a rabu haka nan, saboda ba gaskiya ba ne, ƙarya ce. Yanzu in aka yi lancin ɗin manya, aka kira ya alhaji wani da alhaji wani da alhaji wani, za a gina masallaci, sai ka ji an gama susa jiki, to kun san ƙasa ga tayi nauyi da ƙyar dai, ya ce ga 500,000, ga miliyan, ga kaza. Amma in yara suka yi nasu lancin na ƙarya, shi da yake wargina, sai mutum guda ce na ba da miliyan 300, wanga ce ba da miliyan uku kaza, saboda mi sha ta huɗu ɗina. Mai rabon aljanna ta gaskiya manzon Allah, shi ya san girman aljanna kuma bai iya faɗi sai wanda Allah ce shi faɗa. Don haka sai ɗaiɗai ko ɗan Allah ya ba shi dama ya faɗa. Amma shi ɗan shashe faɗi haka ɗaya ka cewa kullukum yadkhuluna aljanna, kowa shige aljanna, kowa ɗan aljanna na. Na gafarta maka, na gafarta ma zuriyarka da zuriyarka da ƴaƴanka da danginka da duk uwayenka da kowa da kowa naka. Da salakunan ka ta taɓa kunnanka, duk kowa zai shiga aljanna. Allah ka shirya da mu. Amma annabi bai ce ma Abakar na gafarta ma da zuriyarka ba da uwayenka da danginka ba da ƴan uwanka da kowa da kowa ba. Duk soyayya annabi da Abubakar. Allah ya sa mu gani. Allah ya ce wa qalu, Yahudawa sun faɗa, lamma wa atumun nabiyyun nara, sanda annabi ya musu alƙawari da cewa za su shiga wuta in ba su bi annabi ba suka yi imani, suka ci haba lan tamassana naru, ai mu wuta ba ta kokuna mu illa ayyaman ma'aduda, sai yan kwanuka ƙirgagi, qalilatun yan kaɗan, 40 yawman muddatin ibadatul abaihim ijla, za su kwana 40 ne kawai adadin kwanan iyayen suna bautar ɗan maraƙi, to wa'annan ɗaya za su yi suna wuta, sun wata zuru sai ta ɗaga. Allah ya ba da tambaya ga ma'aikinsa ce kullahum Muhammad ga ya musu ya Rasulullah, attakhadtum inda Allahi ahadan, wagga magana alƙawari na Allah ya muku shi ya faɗa. Da haka ku gaya ma ya baka aljanna ce daga Allah ko ku da gare ka. Allah shi ƙara yadda da Ka'ab bin Malik. Ka'ab bin Malik sahabin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne na nan dogo wanda yake ba da labarin tarihin rayuwa ta a lokacin da ya bai je yaƙin Tabuka ba. Bayan shekara 40 har 50 suna cikin jarabawa da ukuba, kowa ya ƙaurace musu, ba a magana da su, ba a hulɗa da su, ba a hadda matan su, an ce kowa ko shi ta nisanci mijinta. Suna waɗannan kwana 50, Allah ya bayan an ci kwana 50 Allah ya saukar da wahayi ya gafarta musu. Da Ka'abu ya shigo masallaci ana tarban Ka'abu, barka da arziki, barka da arziki, barka da arziki. Da ya je inda manzon Allah, annabi na gaya mai kai ina maka bashara da gafara, sai ce aminka ya rasulullahi aw min indillahi, kai na ka gafarta mun koko Allah? Don ka san magana wai addinin ga ba wai rufa rufa na ba. Yace in kai na koko kai na annabi koko daga Allah, don ya tabbata in annabi na ya gafarta mai bata tabbatu gafara ba. Domin ai munafikan da suka ce suka faɗi ƙarya, annabi ya ce ku taina Allah ya gafarta muku, ya nemi su gafara Allah. Allah ya ce in so 70 ya roƙi gafara Allah bai gafarta musu. Har annabi ya ce da na san in na wuce 70 ɗin nan Allah na gafara da na ƙara, amma Allah na ne ko nawa ni ba ya gafara. To wai yanzu wai wani huce annabi ya gaya mu Ka'abu ya ce sai ya ja daga Allah, na ce daga Allah na, sannan Ka'abu ya ce to yanzu ka hankali ya kwanta. To yanzu wani ƙato ɗaya huce ka gaya ma ɗaya ɗan ajin kake, sai ka ce ai kai shi ka gafarta ma. Daga wa? Daga Allah.
Shine Allah yake ci a tambayi Yahudawa, kurka ce musu attakhastum inda Allahi ahda, wannan magana ta ku alƙawali ne daga Allah? In alƙawali ne daga Allah, to shi ko Allah falan yukhlifu Allahu wa'adahu, Allah bai samu alƙawalinsa. Almithaqu bidhalika, Allah ya muku alƙawali da wannan, don ko Allah bai saba alƙawali ne. La, ba haka ba ne. Am taquluna ala Allah, ai bal taquluna, kuna faɗa ne ala Allah, kuna faɗan ma Allah ma la ta'lamuna, abin da ba ku da ilimi, ba ku da sani akai ne, ba hujja ba dalili, wai kawai dai haka kuka faɗa don ku burge mutane ko don ku kwashi hankalin mutane. Wannan aikin banza ne. Cewa ɗan aljanna kake, wallahi kai na da kai ko faɗa ma ko mulki kai an ka ce ma ɗan aljanna kake, ƙayatar da mulkin ka ta kai aiki. Wallahi in ka kwanta, wallahi kana shan mamaki. Mu muna can ƙuren Allah da in ka tsaya, wallahi za ka sha mamaki. Aljanna ta ma'aikata ta, sai Allah ya ce ga hanya baɗa aljanna.
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah da wuta da aljanna ba wanda ya dan kabila, bai dan kabila gidan su wani ba, bai dan waɗansu al'umma ba, a'a, kowace da ma'aikata na. In kayi aikin aljanna aljanna, in kayi aikin wuta wuta. Don haka Allah ya ce bala, a'a, tamassakum, wallahi wuta za ta kama ku, wata dakhuluna fiha, kuma za ta ku dawo wannan cikin wuta din. Yadda lamari yake, man kasaba sayyi'atan, kwai tsirho saban Allah, shirkan yawa Allah shirka, wa haɗa bihi hadi'atuhu, kurakurai ne suke shi ko ina, ba inda bai aiki wa Allah barna ba. Akwai ɓanta wata shirka bi ifradi, an karanta da ifradi hadi'atu, wal jam'u ko a ci hadi'atu. Ai istaulat alaihi, zunubai ne suka ɗauka kai ne, wa hadaqat bihi min kulli janibi, suka yi ta ƙone ɓangare. Bai an mata mushrikan, ya mutu yana mai shirka da Allah, fa ulaika ashabun nar. Ko mutu yana wa Allah shirka, in kana baɗaɗɗan wata dogaye nan. An ambaci kabila, an ambaci yanki, an ambaci wasu al'umma, siffata ta aiki. Kowai aikin wuta dan wuta na, ba wata kabila da Allah ya keɓance masu ‘yan wuta. Ka san muna da wani gwarancin magana, kai ba haushe ko ba fulatani, kana ganin kamar kayan gidanku na aljanna. In ka ga wani tibi ko idoma, kowa sai ga cewa kamar ka ba kayan su na ba. Wani ma zaka ce mai ai saba shige na. Wallahi ba kai na kai saba shige, sai saba shiga baka mamaki. Saba shiga ya aiki, ya yi aikin aljanna, aikin aljanna na, dan Allah ya yi tibi, ya yi bahaushe, kuma ya ce kowa ya je shi aiki. Wanda ya aiki shi annawa, shi anna Allah. Ba kabilanci na ba, addini ba usuniya ta ba, namu na dan fatin muna dan gidan mu na da shi zami da shi mu wahala da shi. A'a, wai wahala da Allah yawa Allah abin da ya kaso, ba kawai fatin kuna ba ko dan kabila kuna ba. Allah ya shirya da muwa. Hum fiya khalidun, kuma su za su zama cikin wannan wata. Ru'iya fihi ma'anan min. Allah ya ce
والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Yadda Allah ya gaya mana siffa ta ma'abuta ‘yan wuta, sai Allah yake bayyana mana su ma ga siffa ta ‘yan aljanna. Allah ka samu cikinta. Yadda wuta ba ta keɓanta ga wasu ƙabila ba, haka aljanna ba ta ƙabila kowa, ta ma'aikata ta. Da aka bawa ta haika bauta ma Allah, kai aikin da Allah ya saka. Allah ya ce wallazina amanu, wa suka yi imani. Shi ko imani suka ce la yakunu imanan haqiqiyan illa bil ilm. Imani bai zama haƙiƙanin imani sai da ilimi. Imanin jahili to kawai labule na tsakanin da kafirci. In yana son imani, dole sai ya san menene imani wa Allah. Shi na daga cikin abin da ya ruɗe makasar ga al'umma aka wahala da su akan tauhidi. Galibi muna karatun littafan ibada kawai, mun bar karatun, babu karatun littafan tauhidi. Ba mu san tauhidi ba, mu damu da shi ba. Mutum ya iya sallah, ya hina fayyace ma Daudul Musalli na Abdullahi Gwandu wanda yawa mu'tasar sharhi ya waƙe shi, yana iya fayyace ma shi duk sarƙaƙe zai iya zuwa mata gaɓoɓin sallah da ko ina na sallah da kurakurai da ko ina zai faɗa ma shi. Amma da ka dawo da shi ka ce mai magana tauhidi, sai ka gani tsarara ta yi, bai gane addinin Allah ba, bai san tauhidi ba, bai san wa Allah ba. To shi ko wajibi na gabawa kamin ka bauta ma Allah ka san wa haka bautar, ka san ƙimar wanda ka kawo bauta. Suka ce imani sai da ilimi, to kuma ilimi kawai bai isuwa sai an samu alfaham, an fahimta. In ba a fahimta ba, ga karatun an yi kuma hayyo ba a gane karatun ba. Kai ka san ko ba ka so ka ji wani ka san ya san karatu, amma ya fahimce shi ba fahimtai ba. Tsohon can na Kaduna ko maki ne ya kasan wallahi makaranci na, kuma akwai karatun, amma wallahi kai kasan ba a gane karatun ba, tsubara ɗaya ta akai. Don haka karatu bai amfana zalla sai an fahimci karatu. Dole na ka gano menene karatu. Ba ana karatun larabci ba don a san larabci, don a san larabci a san ma'anar Qur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, a yi musu fidima a gane abin suke nihi a kai ne. Amma wanda ya karanci larabcin tsura ne ba don ya san sunna da Qur'ani ba, to wannan yana da wahala ne. Suka ce rashin fahimta shi ke sayawa ƙasar ga ana ta shirka da yawa. Mutum na ya karanta ma risala, sai ya gama karatun risala ya zo ba baban ya ce mishi aiman wa nuzur, ya karanta ma man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Duk mai rantsuwa ya rantse da Allah ko ya kama bakinsa. Amma in ya gama karanta ma ya rufe littafi ne, in zai magana ce na rantse da Allah da Annabi, a risala ce an ce Allah da Annabi. Idan ya je wurin mai askari ya ce ba a rantsuwa da wuri ko ƙaba, ba a rantsuwa da mutum ko annabi na hili, mai askari faɗi ga magana. Amma yanzu in ka ce ba a rantsuwa da sai ka ce maka maƙiyan annabi, kai ka san annabi. Shi ko mai askari maƙiyan annabi na, shi ko ɗan izala na. Idan ka bar mai askari ka je a ƙaramin misaliki a wannan babe na yamin, sai da ya kore komai da siffa da aiki da ƙaba da wurare da aljannu da mutane, duk ya kore su, ya ce ba a rantsuwa da komai sai da Allah siffofinsa. Ya kawo siffar Allah da ayyukan da Allah waɗanda su suka halitta a siffa da rantsuwa da suwa. Amma duk mutum zai karanta ma waɗanda littafai ya rufe su ya rantse ma da annabin. In ka je wurin mai askari mutasar, shi a ƙola littafin ƙasar ga, sai da ya kawo wuri fiye da 10 na kore ba a rantsuwa da suwa, annabi na ciki, ƙaba na ciki. Amma da an yi yayin ƙasa ga haccewa kai na rantse da hurhur gaban annabi, ba ma annabin ba, na rantse da rawanin sarkin musulmi. Don Allah an fahimci karatu? Ba fahimta ba. A nan unguwar malaman ga ta kusa ina karatu, ina mallan Muhammad dan da Allah shiga hota masa, sai in bota kwararo kusan shekara 20 da wani abu suka wuce, akwai ta kwarkwara da ka bi in yanka in shiga. Ina shiga nan wurin wata rana sai na haɗu da yarinya da wani ana rigima akan ba a rantsuwa da annabi. Yarinya ta ce ba a rantsuwa da annabi, shi kuwa ce ana rantsuwa da annabi, kuma shi shina ganin jahila ta ba ta karatu ba. Sai ga ni Allah ya kawo ni. Sai yarinya ta ce assalamu alaikum mallam, ku ganta yadda wando na dan yi alama sunna sunna ko kaka dai. Sai ta ce assalamu alaikum mallam, na ce wa alaikum salam. Ina da irin jikata. Sai ta ce don Allah, sai ce kai da Allah kalita shi da ne banza da shi. Sai ta ce don Allah mallam ana rantsuwa da annabi. Sai ya ce kai da Allah kalita ba ta san girman annabi ba, wai annabi zai rantsuwa shi ya. Sai ce tsaya kai mallam, ka da risala? Sai ce awo. Na ce ɗauko mana risala. Ya shiga gida ne ya ɗauko risala. Na ce buɗa mana babu aimani, ya buɗa. Na ce gwada mu ringa. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Nace an ce annabi. Yayi shu. Nace to kaji da Allah aka rantsa ba rantsa annabi.
Yariya ta yi kabbara, Allahu akbar. Duk waɗanda ba karatun ba a fahimce shi. Rashin fahimtar karatu ƙasar nan ta sa aka ɗora sadaka da ɗiya mata shekarun suka gabata. Saman da annabi hadisin aikin Allah daga cewa idza mata ibnu adama in qada amalu illa min thalathin, sai ce mi sadaqatul jariya, sai an gaje sadaka da budurwa. Don haka tsoho sai aje ɗiya ta yi ai ta buɗa ya ce akwai wanda ya aji ma'aita. Sai ranar ɗaurin aure ɗaya shi wanke ce ya kai mawa ne, babu sadaki ne, babu ci ne, babu sha ne, babu komai nashi aka aikata ta kamar ana ga ta ɗan mangoro. Duk wanda ya awarin mai san an taɓa ta. An fahimci karatu? To dole ne an yi karatu kuma a fahimtai. To in an karanta an fahimta sai mi wa amilu, a je a aiki. Kuma aikin nan ba aikin baban giwa ba, ai da yawa. Wa amilu salihat. Kullum Allah ya zo da aiki bai cewa wa amilul kasirin wa amilul kasirat wal a'malil kasirat, a'a, wa amilul salihat, ayyuka na gari, ba aikin baban giwa ba kai da yawa. In shekaran jiya da shi wasu sun kwana ba abin da suka yi, ana ta kowa, ana bauta Allah na aka yi. Kai inda wahala ka sabo ta Allah ko ga dan shi a kasan sai a ci dan aljanna, shi daga kona kai ne da wuta ko sala mun kai ne adda ko ba ka ba shi ne dauta ana bi da gudu. Amma aiki ne na ƙwarai ba aiki ne na ƙwarai ba. Aiki na ƙwarai bi muwafaqati shar'i, ya dace da shari'a. Mai risala Allah shi masa rahama yake cewa wala yajuzu qaulul imani illa bil amal. Zancen imani bai wadatarwa sai ka aiki. Yace wala qaulun wala amalun illa bi niyyatin. Ko ka faɗa zancen imani kuma ka yi niyya bai yi ba sai da aiki. Yace wala qaulun wala amalun wala niyyatin illa bi muwafaqati sunnati sallallahu alaihi wasallam. Dan ka faɗa ka yi imani, ka yi aiki, ka yi niyyar aiki don Allah bai isa sai ka bi sunnan manzon Allah ga aikin nan. Don haka ba aiki da yawa ba, a yi aikin nan ya dace da karantarwa shugaban halitta. Malamai na cewa fagen kiyama kowa bai ɗagawa ya anshi result ne na aljanna ko wuta sai ya ba Allah tambaya biyu: kaifa fa'alta wa liman fa'alta? Yaya ka aikata? An sa guda ta a daidai, na aikata kamar yadda manzon Allah aikata. Wa liman fa'alta, don wa ka aikata? An sa guda ta a daidai, na yi don Allah. Da zarar ba kai don Allah ba, da zarar ba ka bi manzon Allah ba ga aiki, duk yadda ka gana aikin ka mai kyawu na shan kashi da kai inda Allah wallahi, don ba wanda ya saka saƙon ya ta kai. Kuma ko koya ma wannan aiki wallahi ba hujjata ba, mai hujja daga Allah annabi. Shi Allah ya ce in tudihu tahtadu. Wannan lamiri kai ka yadda ba na babanka na ba na babana na ba, ba na malaminka na ba na malamina na ba, na manzon Allah ɗaya shi kadai. Kuma gwanin hikima Allah bai ce in tuduhum ba, balle ka ce to ai jami'i an kai hu an ka ce lamirin mutum guda ɗaya na, kuma kudan nan alami na sananne. Allah ta'ala ya samu gane. Don haka in za aiki ai aiki amalu salihat, aiki nagari. Allah ce to masu imani da ayyuka kyawawa ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abuta aljanna, hum fiha khalidun, su cikin aljanna su dawama. Allah ka samu cikin ta. Allah ya ce
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Allah.
Tabaraka wa ta'ala yake ambata wa masu imani ai alƙawalin da yawa bani Isra'ila suka wa Allah butulci ba su cika wannan alƙawalin ba. Yana tunatarwa gare mu, mu ma gashi Allah ya ba mu wannan alƙawali daidai irin nasu, za mu cikawa ko za mu kuma irin bani Isra'ila mu watsi da shiya sai yan kaɗan daga cikin mu. Allah ka sa mu cikin masu aikatawa. Allah ce wasu kuma Allah ya ce wazkuru ayyuhal mu'minuna, ya kuma su imani ku tuno ku karanta ku jiya, li yaqdama dama ukum imani yahudi, dan zatan ku na imanin Yahudawa ya yanki. Wa idh akhadna al-mithaqa bani Isra'ila, ku karanta ku jiya ya sanda mun karki alƙawali ga bani Isra'ila a cikin fitaura da cikin Taura. Wa qulna lahum, mun ce musu cikin wannan littafi, la ta'buduna illa Allah, ba abin bauta sai Allah. Wannan ita ce abin da Allah ya wa alƙawalin jiya kuma shine alƙawalin yau. Da shi ya aika kowane annabawa al'umma su zan ba su bautar kowa sai bautar Allah. Dama ita kalmar shahada tana izani da sanarwa al'umma sun samu yanci daga bautar arbab na uwayen gidaje, na gumaka, na mala'iku, na aljannu, sun zamo mai bautar Allah guda, shine ubangijin da ya halicci kowa. Kuma wannan ita ce alƙawalin da Allah ya riƙa ma dukkan annabawa da kowace al'umma na bayi su zan ba su wutarsa. Abdullahi Mu'adh bin Jabalin yana tare da ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam a saman jakinsa. Sai annabi yake ce Mu'azu, ya Mu'azu, a tadari ma haqqullahi alal ibadi, ya kai Mu'azu, ka san haƙƙin Allah akan bayu, wa ma haqqul ibadi alallahi, da haƙƙin bayu ga Allah. Ma'azu ya ce qultu, nace Allahu Allahu wa rasuluhu alam, Allah da mun suka sani. Annabi ya ce haqqullahi alal ibadi, abin da a haƙƙin Allah ga bayi, an yi abuduhu wala yushriku bihi shay'an, bayi su yi ma Allah bauta kada su haɗa Allah da kowa, kowa babu wanda ya kamata a wa Allah a haɗa da shi. Su kuma wa haqqul ibadi alallahi, haƙƙin bayi wajen Allah, Allah ya ɗauka maka ne, Allah yu azima la yashriku bi shay'a, Allah bai azaba ga wanda bai mai shirka ba. Hadithin qudusi, annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya gaya mana da za ka zo mu Allah da yawan ƙwarar ƙasa haɗaya na zunubai sun kai adadin ƙwarar ƙasa, sun ma'ataita ne sannan ka zo mu in ji Allah, wala tushriku bi shay'a, cikin dukkan wayannan zunubai babu na shirka, duk na kurakurai na da sabon Allah kala kala. Allah ya ce, annabi ya ce, Allah ya ce la'atituka bi qurabiha maghfiratan, sai na zo ma da adadin yawan ƙwarar ƙasa na gafara. Ka zo da zunubi miliyan, an zo ma da gafara miliyan, an gafe zunubanka har ga kin ga zunubi Allah can. Ita wannan kalmar shahada, duk bawan da bai mutu ba da ita, bai mutu illa ba, bai karya ta ba, bai rusa ta ba, ana fata dan aljanna na duk guguru mucin za a shiga lahira sai shiga aljanna. Amma wallahi akwai mata illa ya bar ya rusa ta, ko uwa ta an mai tsaron aljanna, wallahi ta bari sai ta gani wuta. Ba sani ba sabo wallahi ga Allah sai wanda yawa Allah aiki. Don haka alƙawalin da Allah yawa al'umma su muta mai ba shirka. Allah ka shirya da mu. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ba misalin aljanna da girman kalmar shahada yadda za ta kasancewa a ranar kiyama. Za a zo a aljanna, wani bawa zai zo da sajalat, diloli na zunubai iyaka adadin idonka, ka diba idonka dila guda har 99, duk zunubi na duk kowace dila guda ta yi yawan idon ka inda ka kallo, ba idon ka na kallo na duniya ba, na lahira ma. Duk zunubai na an gama komi da komi, yawan zunubai ɗaya sun ka taru. Amma an dai sa'a sallah ce ta ƙare, azumi ne ya ƙare, duk abin da ya na da'a ya ƙare wurin biyan bashi, ya taso da zunubai adadi ba iyaka ido. Amma yana wata biɗaƙa ID card, ita ita rage mai na aiki ne. Sai a ce to a auna tsakanin wannan biɗaƙa, wannan katin da waɗanga sajalat, shi ya ba da kari. Ina wannan biɗaƙa ka yi waɗanga sajalat, diloli na zunubai iyaka ido. Sai ce a auna, ba mu zalunta kowa in ji Allah. A auna wannan biɗaƙa duk ta rinjayi Waɗannan yawan zunubai gaba ɗai saboda kalmar shahada ta a cikin bikariya ta ba. Don haka duk wasa wallahi wasa ta banda wasa da shirka. Kada wani ya ruɗe ka wai ka shirka, in kai gama shirka ai da baka da tuba. Wa ya faɗa ma ana tuba? Faɗa ma ka samu damar tuba ɗin. Wasanar da kai kana kai gobe. Wannan addini kamar ruwan ƙwai na, in ka ɗauka kayan ƙwai za ka gudu, za ka gargada, za ka fara inda ka ga dama, tara tara haka yi. Wallahi kalmar sha take tara tara haka da ita. Allah ka samu mutu da ita, Allah ka shirya da muwa. Bitta'i wal ya'i a ce ta'buduna ko ya abuduna, Allah ta'buduna illa Allah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Khabarin bi ma'anan nahyi, labari na ake bamu mai amma mai ma'ana hani. Ai la ta'budu, kar kowa bauta kowa sai Allah. Wa hasinu bil walidaini, kuma kyauta ma iyaye. Duk wanda za ka wa da'a a cika yaron nan akwai kirki, in dai ba uwa da uba na ba wallahi aikin banza ne. Duniya babu mai haƙƙin da ya kamata ka kyautata ma, ka raga ma su ji, ka ji nauyin su kamar uwayenka. Amma ka san hulushi, sai uba ne ya ce ba shi, ya ce wallahi sai na yi, ai ta gama haida Allah. Yan uwa su wani tun da baba ya ce ba ai sai yi, sai ya kiwa Allah, sai a ce a faɗa masa duki ne, sai a kire su duki, sai ce to wallahi baba tun da kasa wakin ka na bari. La ilaha illallah, katan manza da shi. In ba kawo abanka ba, uban wa za ka da mata ta, uban mata ta ya uba ne sauna kawai, no size. Allah ka sauka mana. Ba abin da ɗa zai ba uba ya ce ya biya uba ne ko uwa tai. Annabi ce sai ya iske su bayi ya sai su da yanzu su to sai aka cewa yanzu ka ya uwaye ne komi. Amma yau mun cimma wani zamani da wani lokaci ɗiya sun yi uwaye su wayo. Sai ka ji yaro ya ce to ai ka san kai babu ba gane ba. La ilaha illallah. Wai uba ne bai gane ba. Kai ko da ubanka bai gane na ba, kai bakin ka kamata ka ɗau kalma irin baba na aka ce ma ga magana ba gane ba. Ai kai ba ka san ba ku gane ku yanzu ba ku san na yanzu ba. Musamman yau inda ka ji ana ruguma da yara, uba yaro ya ce ya kawo min yarinya, ce haba Allah ni kan babu wanga irin da duk yannan mu da muwa haƙan nan mu da Allah waje ya buɗe maka ne mata farin galibin 90 da yan kai haɗa ka an kai kuma kai da'a kuma an kai albarka. Amma yanzu ha sai ka ji ana jidali da yaro, yarinyar nan ka barta. To ni zo da ka so, ni ina gani ni ce ina son abuta, to abin da abuta dan kunnan uwa in an ka bari ita kuma kwana biyu su samu rigima, sai ka cewa wallahi babu na na ji da Allah ina sakin yariyar ka, na ji Allah in ba dan ka ba, ba dai shi ba shi wurin matan halan sakata mana. To diya ba wanda ya kamata ka raga ma, ka tausaya ma, ka yi jin kai kamar iyayenka. To ɗaya ba su tausayi, ka yi masa goma na arziki, abin da ya kallo shi har yanzu ba akwai saura ne. Shi na ganin akwai ya kamata a yi medin ka aikai ka sa shi aiki shi kaza. Rigima kullum saba ka daga ɗanyi. Allah ka shirya mana suwa. To Allah ya ba da umarni ce ku kyautata ma iyayenku ta magana ko aiki. Kar wurin magana a gane kana magana na da wani sai an ce wani na ga wani, sai a ce baban shi na. Baban kana cewa lawaliya an kai baka tayi kaza ba. To ni wallahi ba iya nan Allah da Allah to wanzu ba lawali lawali a waƙa ba uba ba, shi yanzu ya kuje da uba. Wai ake nan cika yi wallahi ni yanzu ɗauko kowa ba wallahi kowa da uwa da uwa ta su a kowa ko bai iya ɗauka musu ruwa. Amma ƙaton banza yana iya tsuke wando na in ya dawo an gama tuwo nos ɗan kuma baka san wani abu ba, babu dakare irin ɗaya yanzu. Yaro shekara 33 amma bai suka cinto ni ba aure ba. A shi Allah azama inda Allah ya azama ya ci shekara hanka balaga.
Da ka balaga shi sheka ga uba ba dole na ba, mustahabi na in ya ga dama. Al'ada ɗaya ta kawo mu wallahi. Kamata ɗaya kana balaga ce to wane yanzu ka gane ga na kwano ce ne a tsaya garka. Kuma mun ma mun taimaka ka lalace ɗayan mu, saboda za ka ga kai Allah ɗan ruwa ma asiri sai ka gwada cewa komi ɗanka ka ɗaukan mai komi, ba ƙasa shi wahala, ba ƙasa ne ɓaci, ba ƙasa shi kaza. Kai ba haka ubanka yi maka ba. A ita uwa mace ita aka ka gida ga ɓata ɗaya. Kana wa yaro zai cewa in ai shi ƙaunar ka ba shi. Yanzu uba bai ƙaunar ɗanai, ɗan abbai da abin ƙauna. Wallahi ko kusu uba ya aifa yana so ne, in ana aifa kusu bale mutum. Amma in ka yi abin da ba a ƙaunar ka dole a ƙika. Kuma ƙarshen ta su iyaye mata daga taimakawa 'ya'ya ga barkacewa, galibin mu maza sai mace musu da zarga. Mu ɗaga mu su ke likita ɗiya, ke dambala ɗiya, baki bari suka san abin ƙwarai ba, uban ya ɗaga ya barki da su, ki ta wahala da su. Kyawu da uwa da ɗiya, uwa da ɗa, da uba a haɗa ƙarfi yadda za a yi a tarbi waɗannan 'ya'ya. Ba a bar wai kai uba ɗaya annan ba, sannan kai ma uba haka ɗauka cewa ci da sha ɗai, yi musu sutura da abinci shi an naka. Yadda ka ɗora musu karatun Allah, buɗan boko ka ɗora musu karatun Allah, yadda ka ba su abinci na ƙwarai suka ci su ƙoshi, kaga suna da aƙida ta ƙwarai. Allah ta'ala ya sa mu gane. Sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsanan, birran ku kyauta musu magana ko aiki. Wa dhil qurba, da ƴan uwa na kusa, tun daga shaƙiƙanka, la abbanka, la ummanka, ƙannan uwa, ƙannan uba. To akwai wani kalma da yara ka faɗi, wai shi tun da ya gama da uba ne lahira yanzu babu kowa, ga ƙannan ubanka zaune har yanzu da saura wallahi. Wani ya je inda ma'aikin Allah ya ce Rasulullahi, akwai abin da ya rage na da'a ga iyaye na bayan rasuwarsu da zai musu da'a da shi? Ce akwai shi, yi musu addu'a ne, musu gafara, cika alƙawalinsu, sarar zumuntar da ba sa sai da suwa, da girman da abokansu. To yau abokin uba sanda ɗaya hina da rai na uban haka ce baba na kwana, hina ɗagawa za ka ga abokin uba har dai yana da ɗan ƙoƙarin shigowa shiga gyaran ku da yi muku waɗa. To ni wallahi ba uban da isa mu abun ga dame ni. Wai abokin uba ne ba uban da isa, balle ƙannan uban ana banke su tun da farin mu yau ma muna da namu laihi, mun gwada ma ɗiya ƙannanka ba su da iko a kanka, a kan ɗiyanka. Wata ‘yar gajera ka aje ta da ƙanan kayan ma magana, na rance da Allah ba hamu kowa jaki ba, wa ba goshi wai auduna wallahi ba mai tado ga Allah ba shi wallahi. Wai ta zo ka shi kenan da kana kanan kawai wai audu ya buga makade, ya buga maɗa no size. Kai kanan ubanka ba ko kanan ubanka ba, sanda kana yaro sabba ba zumuntar uwa ba ta uba ka ba haka shi kuma ba a tambaya, kuma ka bugu da an ce ba haka shi an ga cewa na a ce dai kai ka ji iyayen mu Allah shi musu rahama, su cewa suka yi laihi kai. Mu ko yanzu ne ni kai mishi ki ta ma tambaye miye me ke yanzu a ce ko dan shekara 20 na ya bugi danki, ke in ke da hankali ya kamata ke tambaya ban za a sa bugai. Haka dai ya gani bai mai komi ba ya kama bugu ne haka dai. Ai Bahaushe yana cewa in mai faɗa bai da hankali, mai saurari ya kamata ya zama mai hankali. Allah ka shirya da muwa. To yan uwa na kusa a kyautata musu, kyautatawa ta magana da aiki. In akwai abin bayarwa a basuwa, in na kyauta na ai magana ta ƙwarai. Wal yatama, marayu shiyar ku da Allah ya kashe iyayensu ba dan sun wa Allah laihi ba, hikimar Allah ya bar wasu uwayensu ya kashe iyayen wasu. In ka taɓa mareci ka san zahin mareci, in ma baka taɓa ba ka ga wani yadda ya ta cikin mareci. To ga wani ɗan uwa na marayi, ɗan ɗan uwanka ne ko ɗan uwa makwabci ne na nesa na ko na kusa gare ka, Allah ya ce ka tausaya mai. Saboda hikima ta addinin musulunci kyauta marayi, annabi ya ce shi da mai taimaka marayi a aljanna kamar haka suke. Ka ko san dai akwai nisa da kai da annabi, amma don a gwada ma aljanna ta kuta aka kyauta marayi. Amma yanzu ga kai Ga ƙananka ya rasu ko wanka ya rasu, ka shigo da leda da nama, dan ƙananka da ya yi lokacin ka lafiya ni kai nan wai ka shiga abin da aka dawo gidanka, ka ci nama haƙoshi, ka yi gyashi, ɗan ƙanan kana ko ƙaran wanka hina can garin kwaki ma ba su samu ni ba. In ta yi ma magana dan Allah wallahi ya ran gajiya ban samu abin nan, a to wallahi ƙasa ga ta nauyi ke dai, ina ta yi nauyi ga masu kaji, mu da ta yi nauyi gare mu, ga ana baka cika cika ta yi nauyi na dafa, sai dai a zo ku ci abincin nan ko in shi ɗaya akwai kowa a ci a tsaya haka nan. Amma yanzu ɗiyan ka ɗiyan naka ɗiyan mara, to wanda ya ga tausaya marayun ɗiyan ɗan wane ko ɗan ƙane ne, wani marayu da ka taimaka ma. Allah ka sauka mana. Wal masakin, da talakawa na unguwa. Allah gwanin hikima ya ba wani gida ƙato da loko-loko da saƙo-saƙo, duk da iska hunturu sai ya baɗa ta gane ba, ya shige can yan haƙi bai ma isa ba ya sa hita. Wani ko sai Allah ya bashi hunturu ne ko so saba ba bale gida, in za a sanyi ya zahi sai dai ga fata ta jiki ne dunkule wuri guda, makaginka makagin wancan. Amma ya bashi gida ya baka haka nan ga hili. Don mi Allah na san hijaraba kai talaka za ka hankuri, kai ko mai kuɗi za ka taimaka ma wanda ba hida, kowa zai ci jarabawa. Galibu sai mu faɗi. Ka sa sutura mai laushi mai kauri, wani sutura ta sai ya lallaba tana cin nama jiki ne, in ya motsa ƙwarin zuwa ana ganin al'aura ta yi. Ka ci tuwo da nama da kaji, kai ba kama ya ci abinci sai nama an lulluɓe shi. Wani ma in ka ga an kawo mai abinci kamar sabon hauka, farfesun kihi, farfesun na hanji, wane kala 15 shi dai dan zari, ya taba nan ya taba nan ya taba nan, a kwashe sauran nan, saura kumbula za ka yi. Wani na can garin ga mara suga ko gishiri babu a bahirin Allah ya dan samu da ci, ko makagin ka makagin da ba wancan. Ya baka mota kana hawa, slippers ma wani gare kuma sai an samu sancin ragga, kuma su abu ba abu hawa ne slippers. Haka Allah ya kasa duniya, ya yi masu kuɗi, ya yi kuma talakawa, kuma ya watsa ko'ina. Shi kowa akwai mai ɗan wadata, shi kowa akwai talakawa. Illa dai akwai yanzu kashin dankali da masu kuɗi kai mana ba mu yahi ba wallahi, su taso su gyara. Ah, yaushe Allah ya raba ku daban-daban sai ka ku kuma abin ga lokos ku samar ku taru. To mu kowa mu mutu wallahi ku kawo mana haƙƙin mu, a kawo mana kayan mu da Allah ya baku da gangan nan Allah ya dasa ka unguwar ku ta ufan da kowa ta kaya. Dai hina Allah bai aji talaka gida guda ba ko shiya guda ba, sai ya watsa ko ina akwai su. To duk wannan dama da Allah ya baka, Allah ya jarraba kana, za ka godiya ga wannan ni'imar da Allah ya baka, ka taimaka masu haƙi. Talakawa suna da haƙi ga dukiyarka ta zakka ta kyautatawa da marayu da sauran al'umma. Kai ko talaka da an ka bari da rashi, za ka hankuri ko za ka kama ƙara Allah? Ka jama'a, Allah tallahi wani aikin sallah sai barka to tun da Allah bai baya ba, shi ko labaci, shi ko labe Allah sallah. Tun da wallahi bai koshi ba, to wallahi bai Allah sallah. To sallah halal Allah taka amfana ko ka kai taka amfana? Kai da ka ci tufa ba Allah ba, kaga bai ci jarabawa ba. Allah ya sauka mana. To haka Allah yayi, sai Allah ce kuma qulu lin nasi husna, ku gaya mutane kyakkyawan magana, kyakkyawan zance. Bahaushe na faɗin kyakkyawar magana jari, kyakkyawar magana jari ce, kuma kyakkyawar magana tana sa a mai takobi, kamar yadda mummunan magana takan sa a zage takobi. To in za ka magana da mutane ka ɗauki ɗan adam ne, ko Allah ya fifita ka da kowace irin daraja ta ilimi, ta kuɗi, ta sarauta, ta waye, ka kalli waɗannan mutane na halitta ta Allah, ka yi musu magana ta kyautawa, ba ta bankara ba. Alhaji na kwana Wai gaishe shi aka yi amma bai karbawa. Kai ba wanda kai fa, kai ma yanka an kai. Kuma da ni da kai yadda kowa ka ci ka sha shi koma wa Jarod shi in kai ma saka in ko akwai halin da bai in da ya kwana uku huɗu biyar bai in ba, sai ka ji ana cewa wallahi kwana uku ban kewaya ba. A ashe ba kowa na ba, duk muna wallahi duk in aka yi. Allah ya sa mu gane. To don haka Allah na jan kunna mu gaya mutane ga min amrin bil ma'rufin, na horo da alheri, wa nahyi anil munkarin, da hani daga mugun abu, wa sidiqin, da gaskantawa fi sha'anin Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wa rifqi bihim, da sausaya ga bayan Allah. Wa huwa bi damil ha'i husna wa sukun sin masdarun wasfun bihi mubalaga. An sifanta hi ku gaya mutane husna, aka zo shi husna mubalaga muqura muqura bil fatahil ha'i, anti hasna wasinin hasana sifatin ta ko an kai haka ya sifa mushabbaha. Wa aqimus salata, kuma Allah ya ce ku tsayar da sallah ya ku bayan Allah, ku aikata ta yadda annabi ya ce a yi ta. Annabi ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar da kuka ina yin sallah, ba gaban hagadi ba, kai dai ka faɗa haƙari ko Allah na so ko ba so kai ka bashi. A'a, kai ka buƙata ga Allah, Allah bai da buƙata da kaya. Sallah ka kai ta ka amfana, ba ta amfana Allah. Ka yi amfani ka tsaya ka wa Allah sallah da kana ganin kana kyautata zaton duk gaban aikin da kaka yi irin wangana manzon Allah yi. Amma shi da kai ne ka wani in ya gama sallah aka ce dan Allah ya yi sallah ga manzon Allah ita, in dai ya san ga manzon Allah ko manzon Allah ga sallah. Ko Khallat da annabi ya ce bai iya sallah ba, wallahi yanzu sai sallah wasu kyawu. Wanga da shigo sallah manzon Allah ya yi sallah, annabi ce kuma kai sallah ba kai sallah ba har sa uku, ya ce wallahi ina rantsuwa da wanda da gaskiya ban iya ta kyawu, ku koya mini. Annabi ya koya mai. To sallar Khallat ta yi sallar wani kyawu yanzu. Allah ka shirya da mu. Wa atu zakata, ku ba da zakar dukiyoyinku da Allah ya baku, ma farada alaikum, na abin da Allah ya farlta muku, min fi millatakum, a cikin aqidarku, addininku. Allah ya baka kuɗin zakka, ka hisuwa ka bamu. In ma baka bamu ba wallahi za mu ji lahira kana biyan mu ba musu haƙƙin muna mu. Allah ce a ba talakawa, Allah ya ce wal masakin. Allah ya ambaci asnafa samaniya na uka mutane takwas wa'inda Allah ya ce a ba zakka. In ka hana Allah zai kwata musu zakka. Ƙasar ga zakka ta yi ko tsada, zakkar noma, amma gwargwado manoma na hissuwa. Zakka ta biyu mai ɗan sauƙi ga tsada ita ce zakkar dabbobi. Sai ka ga wai ardo ya hidda sa, sai ya sai da sa, sai algafar ta malam, sai baka 2,000 ko bai ce eh kuɗin zakka ne, wacce kai zakka sa mai kuɗi shanu Allah ce ka bamu. Wai ɗan sheri bai sai baka sa ka aje kai kuɗi kai ku gobe. Don haka sai da sa ka barban kuɗi, ba kai zakka ba wallahi, sa za ka bamu. In kana hisuwa ka basuwa ka basuwa, in baka basuwa Allah zai an sha bitai ranar da baka da ita. Zakka da ta yi kowace sauƙi ita ce zakkar kuɗi 1 bisa 40 a tsawon shekara. Duk mai noman da ya kashe ya yi buhu 100 ya yi kusan kashe miliyan 1 a halin noman yanzu, kowace miliyan. Amma ɗan kasuwa mai miliyan 1 in Allah ya kawo mamai ya shiga kasuwanci, an ka buga an ka dawo kafin ba zai kai shi da miliyoyin kuɗi ba ko guda ba, kuma ciki ka sha, ciki ka sha, ciki ka sha, kuma kuɗi na ƙaruwa. 1 bisa 40 Allah ya ce ka kasa duke kashi 40 ka ba Allah zakka. Amma ina ita ko ce ba suwa. In ka ga sabon mai kuɗi shi ka fara ka zakka. Yanzu ya riƙa ɗan miliyan 3 sai ga dubu biyar biyar goma goma na zakka nan da sun kai miliyan 100 200 ya tara, sai ga ɗaya shi ɗaya gwada mai cewa ka duk waɗanga abu bai kallon nashi, na Allah ya kallo. Don ɗaya ɗan wuta, wai na Allah ya kallo. Ina wuya zakka mai miliyan 100, abin da a zakka ta yi miliyan 2,500,000. Duk mai mallakan miliyan 100 a yanzu ba aure ne ba, auren aboki ne ɗaya in ana son garali hina han kashe miliyan 2 in ana son a gwada ƙasa da ƙasaita. Amma yana iya kashe su wurin lalurar aboki ne, wurin fikinin da dina da aikin banza, amma bai iya cire su ba Allah inda zai shiga aljanna. Saboda mi lokaci yayi. To Allah ka ba mu iko. Sun mata wallaitum, Allah ta sanar Yahuda kuka ba da baya, aradtum an wafa'i bihi, kuka kauda kai ga cika wannan alƙawali, illa qalilan minkum, sai yan kaɗan daga cikin ku. Abinda iyayenku suka aikata, yadda ba su bi Allah ba, kuma haka ne. Allah ka tsama da mu ga haɗari. Allah ka sa mu cikin haka. Allah ka sa mu cikin masu cikin alƙawalin da kai da mu, ya Allah. Abin da haɗo mu da mun kai tare mu, Allah ka sanya mata albarka, bukatun mu Allah ya biya mana.